Sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wani gagarumin bidiyon nasarar da aka samu gurin kama ɗaya daga cikin wasu manya-manyan kasurguman 'yan bindigan da suka jima suna addaban al'umma da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, a daidai lokacin da su kai wani mummunar farmaki akan babur akalla su sama da mutum 60 ɗauke da muggan makamai. Duk da hakan, hakan bai sa an kare ba, sai da aka samu nasarar cafke kasurguman ɗaya daga babban nasu. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za ku ƙara jin wani rahoto irin yadda wani ɗan majalisa a yankin jihar Katsina wanda ya kira da suna Abubakar Muhammad Total ya ga cewa ya dace ya siya wa al'ummar mazaɓansa na yankin Funtuwa bindiga maimakon a ci gaba da musu gyaran tituna ko kuma gyara makarantu. Ya ga gwara ɗebi wannan kuɗaɗe a ja siyo musu makamai, a musu lasisi domin a basu domin kare kawunansu, wanda al'umma da dama suka bayyana kan cewa tabbas wannan ɗan majalisa fa ya yi abin ayaba, kuma kamata sauran 'yan majalisu ma, musamman a wannan shiyoyi, da su fara koyi da abin da ya yi, domin fa a halin da ake ciki fa kowa burinsa ya ga ya za ya zauna lafiya, su kuma 'yan bindiga burinsu ga za su yi takura al'umma. Hakan ne da ya sa ɗan majalisan ya siya musu bindigu domin kare kawunansu. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku cikakkun wannan bidiyoyi da kuma rahoto, don wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, muna dai so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Master One.
Mai gida, me sunanka?
Malam Abubakar ne.
Malam Abubakar, wani gari?
Abu Local Government, Dan Musa.
Dan Musa, wani ƙauye?
Ƙauye wajen Likimo.
Wajen Likimo kake?
Eh.
To, ku nawa ne kuka fito jiya?
Mu?
Eh.
Muna da yawa.
Kun kai kamar adadin nawa?
Eh?
Kun kai adadin guda nawa?
Mashin za mu kai mashin irin mashin 60.
To, mashin nawa ne suka wo nan yankin Kuki?
Eh?
Mashin nawa ne suka wo yankin Kuki?
Yankin ina?
Nan wannan yankin, wannan garin, mashin nawa ne, ku nawa ne kuka zo nan?
Za mu yi mashin 60.
Wanda kuka wo nan yankin?
Eh.
To, waye wanda ya kawo ku?
Master One, master nan yake shi, kana ji?
Eh.
Tare kuka tashi, ni tun daga uwata ta haihan ban taba zuwa guraren gaba. In ba jiya ba da master ya ɗauko mu, ya kawo mu, ban taba zuwa wani wuri ba. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Duk abin da mutum zai kai, ka za ka faɗi tsakaninka da Allah. Ka gane?
To, shi masa da ya ɗauko ku, shi ya ce ku shigo nan yankin Kuki?
Shi ya ce mu shigo.
Tare da shi kuka shigo ko kuwa a iya ku kaɗai ya turo?
Shi minahiki, kana ji?
Eh.
Wanda ya Kana ji ko?
Eh. Eh.
Shi kin shigowa ya shi masta.
To, shi bai shigo ba?
Eh.
Sai dai
Nan gehe ya tsaya.
To, tare dai da shi kuka zo bakin gari kenan?
Yauwa, tare da shi an ka taho bakin gari, domin Allah.
Amma shi bai shigo ba?
Yauwa, bai shigo ba.
To.
Kuma shi ya jawo jama'a.
To, ku nawa ne to wanda kuka shigo nan cikin garin Kuki?
Nan?
Eh.
Domin Allah, waɗanda suka shigo nan za su kai mutum 40 ko 50.
To.
I, ai magana Allah. Ai to tsakani da Allah ka tambaye ni ko?
To, dukan ku kowane da ƙarafunan shi koko?
Ni dai ban tare da bindiga, ina tare da adda, kuma addan ma nan na bar.
To, wanda suka shigo da ƙara, bindiga nawa ka zo da ita nan?
Waya ban da waya. In ba Wagga waya wadda waɗanda suka.
Bindiga. Kana ji, Malam Abubakar?
Eh?
Bindiga nawa kuka shigo da ita nan cikin garin Kuki?
Kana ji?
Eh.
Waɗanda muke tare da su.
Eh.
Ni fa ban ɓoye maku wani abu.
Dama ai.
In na ɓoye maku, ban ɓoye ma Allah.
Gaskiya ne.
Kuma duk abun da za ku yi man, ni dai yanzu misali a hannunku nike.
Ba ma ai ma komi, muna neman amsa ne ba ai. Kana ji, Malam Abubakar, ka kwantar da hankalinka, ba abin da za a ma, ina tambayar ka ne yan amsoshi kawai.
Ni ko za a yi man ma, na ɗaukan ma rayuwata.
Ba ma ai ma komi. Ka kwantar da hankalinka na ce maka.
Ni ba wanda ya wuce hajjar da Allah.
Kana ji na? Ka fahimce ni. Ina ma bayanin ne akan, ka fahimta? Ku nawa ne kuka shigo nan garin? Ka ce kun kai ku nawa?
Domin Allah wannan ni ban ɓoye ma.
Eh.
Za mu kai mutum 40 ko 50.
Wanda kuka shigo nan
Ni domin Allah mutum 40 din na an kai.
To, mutum nawa ne ke da bindiga wanda ya shigo nan cikin ku? Saboda ka ce ai baka da bindiga ko?
Domin Allah ni, kana ji?
Eh.
Cikin tahiyai mu biyu ne waɗanda ke ba su tare da bindiga.
Ok, sauran kusan ta
Sauran kowa da kowa da bindiga shi.
Kowanne da bindiga.
Ni ban ɓoye maku wani abu. Ni duk abin da zan yi ma, tsakani da Allah zan yi ma, zan tsaya in faɗi ma gaskiya.
Kuma ni tun daga uwata ta haihan ban san guraren gaba. Inda na san guraren ga cikin mutanen kuna, sai an samu wanda zai ce ma, "I garanti na san nan."
Eh, gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? Sai an samu wanda ya ce garanti ya san ni.
To, cikin wa'anda kuka shigo nan garin, wa'anda suke gaya ma, ai ka ce shi Kabiru Masa nan yankin yake ko?
Nan yankin yake.
To, banda shi akwai wasu 'yan nan yankin?
Eh?
Akwai wasu 'yan nan yankin?
Eh, akwai waɗanda aka kira waɗanda ke nan yankin suke.
To, kamar ka san sunan ko da ko za ka iya faɗin
sunan su ba, tsakani na da Allah ban san su ba.
Kuma baka san su ba ko a fuska?
Eh, wallahi ni tun daga ban taba ganin su ba, kana ji?
Eh.
Ni ho ban ɓoye ma, duk abin da zan faɗi ma tsakani da Allah zan tsaya in faɗi.
Kun dai same su nan jiya kuka haɗu?
Yawwa, su ne masu target.
Na ji.
Ka gane?
Haka ne.
Su ne masu target.
To, ko ka san wane ne infoman ku?
Eh?
Ka san wane ne infoman ku kamin ku shigo garin?
Informer?
Eh, kamar infoman ku wanda ke kira haka.
Eh, ai na kana ji?
Eh.
Nan gidajen su masta, nan gidajen su masta ɗin suke.
Ok, su infomomin naku?
Ni ban san su ba, amma nan shi masta shi ke kiran su ta waya.
Eh.
Kaji kaji suka ce ina ne za mu ga. Ka san ai wannan ƙorama ko?
Eh, na ji.
Eh?
Eh.
Ai akwai wani gari banda wannan, akwai wani gari in kudu ai ko?
Eh, gaskiya.
Yawwa, nan tsaya, nan garin akwai wasu mutane na nan ha. Su wane ne, wa'anne mutane ne an ka aje can?
To, ani ban sani ba.
Nan gari ne wancan gari.
Ok, na ji. Kenan wa'annan ma'aikatan namu NGTF.
Allah ma albarka.
Amin.
Kana ji?
Mm.
To, nan bayan garin nan aka game da yan target.
Eh. Eh, na ji.
Kana ji ko?
Eh.
Shi su masta har suka ce ai har su tsaya nan.
Na ji.
Kana ji ko?
Saboda akwai ma'aikatan mu gurin.
Yawwa, ko da an koro shanu za su tare.
Eh. Eh, gaskiya.
Ni ko kana ji, duk abin da za mu yi tsakanina da Allah zan tsaya faɗi ma.
Gaskiya.
Kuma ko ka kashe ni misali, ba abin da za a fasa barin duniya ne.
Ba ma labarin kisa, kwantar da hankali.
Eh, kana ji?
Eh.
Ni ko an kashe ni misali, kai kanka ka sani. Akwai abin da za a fasa yi duniya.
Masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo kuma kazalika kun dai ji irin kalamai da wannan kasurgumin dan bindigan yake yi akan lamarin ta'addancin da suka jima suna shukawa.
Ina son in tambaye ka, kai daga cikin dabbobin nan wace
Shin masu sauraro, wani irin girbi kuke ganin ya kamata a ce wannan kasurgumin dan bindigan ya girbe? Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a ɗauka akan wannan kasurgumin dan bindigan? Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Bari kuma mu leƙa yankin jihar Katsina. A jihar Katsina dai, dan majalisar jihar Katsina mai wakiltar mazaɓar Funtuwa wadda kira da suna Abubakar Muhammad Total ya ɗauki matakin saya wa mutanensa makamai na bindigu. Rahotanni sun nuna cewa ya sayi makaman ne domin su kare kansu daga hararen 'yan ta'adda da suka jima suna addabar yankin na Funtuwa. A hirar da ya yi da gidan jaridar FI Hausa, kamar yadda Gido 24 TV za ta karanto, ya ce mataki wani ɓangare ne na aikin raya mazaɓa, inda jama'a suka nemi agajinsa bayan shafe lokaci suna fafatawa da 'yan tada kayan baya, suka nema da ya kawo musu ɗauki. Dan majalisar ya ce makaman da ya saya an raba su ne ga kowace gunduma domin kare kanta, kuma an ƙaddamar da shiri ne a Funtuwa. Ya ƙara da cewa ya haɗa mazauna yankin da 'yan sa kai domin samun horo da dabarun yaƙi kafin jami'an tsaro su isa wajen. Wato dai dan majalisar bayan da ya sayi makaman sai ya haɗa 'yan gari da 'yan sa kai domin su koya musu dabaru da suka iya na kare kawunansu, wanda idan 'yan tada kayan baya sun kawo musu farmaki, kafin jami'an tsaro su kawo ɗauki, zai zama da su ma sun taɓuka wani abin kafin kuma jami'an tsaro su zo su ɗaura daga inda al'ummar yankin suka tsaya. Don haka ya ce wannan mataki zai taimaka wajen tsaida hare-hare kafin isowar jami'an tsaro zuwa yankunan Funtuwa. Game da yiwuwar sasanci, Abubakar Total ya ce mutanensa ba su da adawa da sulhu muddin hakan zai kawo zaman lafiya. Mutanen yankinsa na Funtuwa sun bayyana akan cewa a shirye suke domin sulhu. Kawai dai sai dai sulhun, ko da an ce an yi sulhu, kawai ƙaryan banza ce da kuma soki burutsu. Sai ga an ce an yi sulhu, wataƙila ma a daidai lokacin da ake sulhun za ka samu 'yan bindiga sun kai wani farmaki a wani ɓangare. Amma ya nuna shakku kan ɗorewar yarjejeniya, ganin yadda sau da dama aka samu rikicewa bayan an tattauna sulhu. Sai dai ya bayyana cewa sayan makamai ba zai haifar da wata matsala ba, domin an yarda da mutanen da aka baiwa makaman, kuma an tsara tsari ne na kare kai ne kawai da makaman. Ya ce mutanen yankin ba su yi wa 'yan ta'adda wani laifi ba, don haka babu wani laifi idan sun kare kansu da kuma makamai.
Ɗan majalisar ya bayyana cewa jama'ar Funtuwa sun karɓi wannan mataki cikin murna da godiya, inda ya bayyana shi a matsayin somin taɓi ga abin da zai biyo baya. Wato dai Total ya bayyana akan cewa wannan makami da ya siyo somin taɓi ne, domin nan gaba kaɗan matuƙar in ya ga abin ya ɗore kuma yana taimakawa. Ya bayyana akan cewa da a ci gaba da gudanar da ayyukan tituna ko kuma makarantu ko kuma ware wasu kuɗaɗe, to fa gwara a ware wannan kuɗaɗe a sai makamai a ba al'umma su kare kansu. Muddin aka samu zaman lafiya shine fa idan aka yi makarantu ko kuma tituna, al'umma za su iya mora. Amma ba amfani a zo a yi makarantu ko kuma shimfiɗa tituna don al'umma, kuma alhalin cewa al'umman suna cikin ƙunshi ko kuma suna gudun hijira, sun gaza zama a yankunan su. Shi yasa yake ganin dacewar ba su makamai. Total ya ƙara da cewa yana shiga damuwa a duk lokacin da ya samu labari an kai hari a mazaɓarsa ta Funtuwa. Ya buƙaci jama'a da su dage da addu'o'i tare da goyon bayan shirin domin a samu nasarar shawo kan matsalar tsaro a kaf jihar Katsina ma baki ɗaya, ba iya yankin nasa na Funtuwa ba, da kuma ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, inda wasu al'umma da dama suke ganin cewa ya fa dace da wasu manyan 'yan siyasa su ma fa su fara koyi da irin wannan abin da Total ya yi gurin samar da makamai domin al'umma su ji daɗi. A can yankin kuma Anambra, wato kudancin ƙasar ta Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta tafke wani mutum mai shekaru 65 da ake zargi da safarar makamai tare da kama shi da harsasai guda 110 a garin Mfur. Rahoton da rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta fitar ya nuna cewa an kama mutumin ne a kusa da Onitsha. Punch ta wallafa cewa an kama shi ne bayan samun sahihan bayanai daga al'umma, wanda kai ga nasarar bin sawunsa a ranar Juma'a ta hannun jami'ai a Awkuzu. Kakakin rundunar SP Chukwu Ikenga ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. SP Ikenga ya kara da cewa an fara bincike tare da tsaurara matakan zakulo sauran masu hannu a cikin wannan safarar makamai. Ikenga ya bayyana cewa jami'an tsaro da ke Awkuzu sun samu bayanan sirri game da safarar makamai da ake gudanarwa a yankin Mfur. A cewar sa, an yi sintiri na musamman inda aka cafke wanda ake zargi mai suna Akpan Godwin da harsasai fiye da guda 1,100. Ya ƙara da cewa wannan samame ya nuna yadda haɗin kai tsakanin al'umma da jami'an tsaro ke taimakawa wajen yaƙi da miyagun ayyuka. Bayan kama shi, Akpan Godwin ya amsa cewa yana da hannu a harkar safarar makamai a yankin tare da bayyana wasu sunaye da ke harkar tare da su. Wannan furuci ya ƙara tabbatar da tsawon lokacin da aka ɗauka ana gudanar da harkar a jihar Anambra, kuma tabbas jami'an tsaro sun bayyana akan cewa a shirye suke babu dare babu rana domin daƙile duk wani ta'addanci da kuma kawo ƙarshen duk masu safarar muggan makamai a yankin jihar ta Anambra da kuma ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.